Masarautar Gumel masarauta ce mai ɗimbin tarihi wacce ta shafe shekaru aƙalla sama da 1500. An yi wani mutum mai suna Muhammadu wanda ɗan sarki ne daga masarautar Gazargamu. Ya baro garin ne tare da 'ya'yansa guda biyu, Ɗanjuma da Adamu Karo. Ɗansa Ɗanjuma shi ne mutum da farko da ya kafa ƙasar ta Gumel. Tarihi ya nuna cewa Mangawa, wanda aka fi sani da Bare-bari, su suka kafa garin Lautai, wanda a zamanin yanzu ake kira Gumel. Masarautar Gumel tana ƙarƙashin daular Borno. Wannan dalilin ne ya sa masarautar Gumel ta tsira daga hare-haren Fulani na jihadin Mujaddadi Usman bin Fodio tun farkon ƙarni na 19. Duk da cewa ƙasar ta sha fama da yaƙe-yaƙe daga garuruwan Haɗeja, Ɗanzomo, Kano da kuma Zindar tun daga shekarar 1828. A shekarar 1976, Gumel ta zama ɗaya daga cikin masarautun jihar Kano bayan an raba Kano da Jigawa a shekarar 1991 ta koma ƙarƙashin jihar Jigawa. Garuruwan Ɗanzomo, Gagarawa, Sule Tankarkar da Maigatari duk suna ƙarƙashin masarautar Gumel. Ƙasar Gumel ta yi sarakuna guda 16 tun kafin zuwan Turawan mulkin mallaka. Mai martaba Sarkin Gumel na yanzu, Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu CON, shine Sarkin Gumel na 16. Sarkin ya kammala karatunsa a fannin kimiyyar siyasa a Jami'ar Ohio ta ƙasar Amurka. Sarkin yana kan karagar mulki ne tun 1981 zuwa yanzu, wanda aƙalla ya shafe shekaru 43 a kan karagar mulki. Ƙasar Gumel ta yi suna musamman ta ɓangaren noma da kiwo. Har ana mata kirari da cibiyar tattalin arziki ta farko. Abubuwan da suke noma sun haɗa da gero, dawa, masara, gyaɗa da sauran kayayyakin amfanin gona. Ana kuma fita da su ƙasashen maƙota da sauran jihohi da ke Najeriya. Bikin Sallar Gani biki ne da ake gudanar da shi a duk shekara domin nuna murna da zagayowar Haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan biki ana yin shi ne har na tsawon kwana 3. Mun samu tattaunawa tare da sakataren masarautar Gumel, Maji Daɗin Gumel, ya kuma yi mana ƙarin bayanin yadda bikin yake gudana.
Daga lokacin da muka hararo lokacin gani ya sallar gani yayi, ni a matsayina na sakatare aikina ne na sanar da majalisa cewa gani fa watan Rabiul Awwal zai kama yau ana saura kwana, kada in faɗa ƙasa da wata 3 domin a fara shirye-shirye. To zan faɗa in ce muna tsammani za 12 ga watan Rabiul Awwal za ta kama a ranaku kaza kaza, kamar yadda kuke gani a takardunmu da muke badawa a ranakun kaza da kaza da kaza majalisar mai martaba sarki ta amince domin a yi wannan bukukuwa na sallar gani. To tun daga wannan shine matakin farko. Sannan idan wata ya kama kuma kamar ya rage saura wata ɗaya, to kuma lokaci ne na tunanin yadda za a fara gayyata, su wane ne ya kamata a gayyata, da kuma tabbatuwar lokacin. Idan za ku lura mun fitar da takarda ranar 9 ga watan Satumba na wannan shekara cewa majalisar masarautar Gumel ta amince da ranakun Juma'a 7, Asabar 8 da Lahadi 9 ga watan Oktoba su zama ranaku na sallar gani.
Masarautar Gumel na da hakimai guda 82, hakimai masu zaɓar sarki guda 5, 'yan majalisar sarki guda 19. Tana da kuma hakimai masu gundumomi, ma'ana masu ƙasa guda 22, sai kuma hakiman karaga, su ne hakimai marasa ƙasa, wato title holders kenan a turanci, guda 43. Wasan bori. Bori ya kasu gida huɗu. Akwai borin fage, borin magani, borin giri da kuma borin girka. Wannan shi ne borin fage. Borin fage shi ne wasan da ake shiryawa domin ƙawata wani muhimmin biki. Ana kiransa borin fage domin an fiye yin sa a fage kamar dandalin kasuwa ko unguwa ko kuma a daji.
Irin wannan borin akan yi shi wajen naɗin sarautar ƙasar Hausa, ko ɗaurin aure, ko bikin suna, ko wani abu mai kama da haka. A nan ɗan bori ya san da biki, ya kuma shirya domin an raba goro, an sanar da kowa ranar borin. Na nuna hikima ne da ƙarfin jiki da dabara da buwayar iskokin ɗan bori da neman suna da fice a fagen sana'ar bori. An ce da yawan 'yan bori akan yi musu asiri a fagen domin ya ba da su su kasa taɓuka komai a fagen wasan. Wasan shaɗi wasa ne da Fulani ke yin sa, kuma yana ɗaya daga cikin bukukuwan ƙasar Hausa. Babbar manufar wannan wasa shi ne nuna jarumta. A da kafin wannan ƙarnin, Fulani sukan ɗauki wannan al'adar da matuƙar muhimmanci, musamman lokacin bikin aure ko sallah. Ana yin shaɗi ne a tsakanin manema aure, inda samari za su fito da bulalai don gasar duka, ta yadda duk wanda ya nuna gazawa to tabbas ya rasa wannan gasa. Haka zalika ya rasa cancantarsa na zama ango a al'adance.
Yawwa, yawwa, yawwa yara. Ku tsugunna 'yan yara na. Na yarda da gwangwanin madara a'a. Me kuke jira ga aiki nan?
Matashin Bafulatani zai cire rigarsa sai ya zauna a kan turmi ko ya ɗora ƙafarsa ɗaya a kan wani ko kuma ya dafa shi da hannayensa. Abokin shaɗinsa ya samo bulala wanda yawanci icen tsamiya ne ya riƙa zumbuɗa masa, shi kuma yana tsaye ko gezau ba zai yi ba. Idan ya jure wannan bulala zuwa adadin da ya ɗauka, wasu sukan ɗauki minti 2 har zuwa 12, wasu ma fiye da haka.
Samu kwarjini a wajen maza, sannan kuma su samu farin jini a wajen mata Fulani 'yan uwansu.
Usman daga cikin Bauchi, daga fadar Bauchi yaro, Usman Sannu, abin da ka mun na gode ma. Usman Bauchi, abin da ka mun na gode ma. Ai bille abi, a ƙaƙara. Yawwa yawwa ɗan yara na. Na yadda da gwangwanin madara.
Lokacin sallar gani mutane da yawa suna amfana daga arzikin da yake shiga cikin gari. Akwai misali, akwai mace da take shinkafa. A wannan sallah takan yi kamar buhu 3 a rana. Idan sallar nan ta zo ta wuce, za ga ta yi sama da 200,000, 300,000 na riba akan abin da take yi. To kaga wannan ai abu ne mai alkhairi. Masu biredi za ga garin ma biredi ya ƙare. Haka masu abinci, masu sai da ruwa, kai duk inda ka duba samu ake. Tana kawo mana ƙarin tattalin arziki kuma tana kawo mana ƙulla zumunta tsakaninmu da maƙwabtanmu. A Gumel ne kawai za ka ga cewa lokacin sallar gani Bayarbe ya hau, Inyamuri ya hau, Igala ya hau. Kaga wannan ya kaciya mun kawo haɗin kai ga dukkanin al'umma da ke ƙasar Najeriya. A matsayin mu yanzu na 'yan majalisa muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu bunƙasa wannan abu ya kasance cewa ya zama hanyar shigowa mutum ya zo ya kawo tourism a cikin garinmu.
A taimaka a wuce.
Mai Martaba Sarkin Gumel Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu tare da baƙonsa Mai Martaba Sarkin Ringim Alhaji Sayyadi Abubakar Mahmud Usman na zaune suna karɓar gaisuwa daga hakimai da tawagarsu.
A to wannan mutanen sarkin yamma ne, kuma gashi nan sarkin yamma yana tafe. A sarkin yamma hakimin Dadda a Alhaji Shu'aibu Garba shi ne yake tafe a daidai wannan lokaci. Mai girma sarkin yamma, hawa ya yi kyau. Mai girma sarkin yamma, hawa ya yi kyau. Mai girma sarkin yamma. Mai girma sarkin yamma hawa wannan lokaci. Alhaji Kabiru Alhassan, mai girma ɗan isan Gumel. Mai girma ɗan isan Gumel shi ne ke tafiya. Mai girma ɗan isa shi ma a duba nasa ya zo yana gaisuwa gaban mai martaba sarki. An gaishe ka ɗan isa, hawa ya yi kyau. Bayansa kuma sai mai girma ɗan Lawan ɗan Gumel shi ne ke tafe. Shi ma a duba yadda nasu tsarin yake.
Mutanen ɗan a ɗago kafa. Shi ne hakimin Magama, a duba yadda nasu tsarin yake, shi ma hakimi na Magama ya zo. Mai girma Allah hakimi a Magama shi ne yake gaisuwa da mai martaba sarki. A gaishe ka sarkin Arewa, kuma hawa ya yi kyau sarkin Arewa. Allah ya maimaita mana. Hawa ya yi kyau sarkin Arewa. Shi ma a duba yadda nasu tsarin yake.
A komo baya wanda suke tsaye. Wai Milo, kai za ka gyara gurin nan, ku taimaka ba manyan baki dama su ma su ga abin da yake wakana. A taimaka a gyara da Allah. To wannan tawaga ta gaba mai tahowa ta tawaga ce ta mai girma tafiyan Gumel. Mai girma tafiyan Gumel shi ne ke tafe, a duba yadda nasu tsarin shi ma yake. Mai girma tafiyan Gumel shi ne ke
Shi ne
A ɗago kafa tawagar mai girma gado da masu. A ɗago kafa masu dawaki, a ɗago kafa.